Labaran sashin Hausa da muke ɗauke da shi daga Jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, wanda muke ɗauke da labarai tare da sakamakon al'amuran da suke wanzuwa a cikin kwanaki 5 da aka yi zama a bisa taron ƙasa da kuma makomar ƙasa, bayan da kwamitoci guda 5 suka haɗa sakamakon da suke ganin zai taimakawa Jamhuriyar Nijar ta fuskoki da dama, musamman ma akan batun ƙarin wa'adin shekara 5 da kuma batun ilimi, batun tattalin arziki da kuma batun shari'a tare da batun makomar zaɓe a Jamhuriyar Nijar. A yau dai raskwana na ƙarshe aka yi a cikin wannan fili na Mahatma Gandhi, wanda a yanzu haka dai muke ɗauke da labaran tare da wasu rahotannin ma dai duk dai daga Jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda za ku ji a cikin wannan tasha ta mai albarka. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya taimaki Jamhuriyar Nijar da wannan gwamnati mai albarka ta CNSP, ya sa sakamakon da aka fiddo zai haifar da ɗa mai ido kuma zai ɗora Jamhuriyar Nijar ɗin akan turba madaidaiciya. Da wannan zamu ce a yi sauraro lafiya.
Bayan kwanaki 4 da kwamitocin suka yi suna nazarce-nazarce akan hanyoyin da za a gina Nijar sabuwa ne, a yau ɗinnan Laraba da sahe kwamitocin guda 5 suka zo suka zamna a wani taro na muhawara, inda kowannensu ya baje kolin ire-iren abubuwan da suka tattauna da abubuwan da aka tsaida da kuma shawarwarin da suke ganin cewa za su taimakawa sosai a cikin wannan hanya da ƙasar mu Nijar take fafatakar shata tsari wanda zai bata damar buɗe hanyoyi da dama waɗanda za su taimaka mata wajen bunƙasa tattalin arzikinta, tsara siyasarta, tsara sha'anin tsaro, tsara sha'anin zaman lafiya da kwanciyar hankali, tsara dukkanin ma'aikatu da kuma da madahun iko na ƙasa waɗanda ake buƙata da za su gudana a cikin adalci, haske da kuma gaskiya. Akan haka ne kwamitocin guda 5 ɗaya bayan ɗaya kowane ya buga raskwanan ayyukan da suka yi tsawon waɗannan kwanaki guda 4. Bisa dukkan alamu kwalliya ta biya kuɗin sabulu, saboda ilahirin mahalarta wannan muhawara sun yi farin ciki matuƙa kuma sun jinjina ma waɗannan kwamitoci da suka yi jajirtaccen aiki wanda ba shakka a yau Nijar za ta samu madogara domin sake gina kanta da kanta a cikin adalci, walwala da kuma cikakken 'yanci. Shugaban ya bayyana cewa gobe Alhamis idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu za a yi raskwana ta ƙarshe ta duk abubuwan da aka samu aka tattauna kuma aka tsara aka tsaida a wannan zaman taro na shawara da aka yi. Daga cikin ire-iren abubuwan da muke iya riƙewa, babbar shawara wadda mazamna taron na kwamitocin guda 5 ga baki ɗaya suka bada ita ce ta cewa wa'adin da za a baiwa gwamnatin riƙon ƙwarya a nan gaba wa'adi ne na shekaru guda 5, waɗanda kuma ana iya sake lumka masa waɗansu guda 5 ɗin matuƙar aka ga cewa akwai sauran gyara, akwai sauran aiki wanda zai hau da Nijar akan turba ta ci gaba. Wannan kaɗan kenan daga cikin ire-iren abubuwan da ake iya riƙewa na manya-manyan shawarwari waɗanda su waɗannan kwamitocin suka zo da su. Sannan akwai fannonin, sannan akwai shawarwari da suka shahi fannin tattalin arziki, akwai waɗanda suka shafi fannin siyasa, fannin diplomasiya, fannin haƙo da arzikin ƙarƙashin ƙasar Nijar da dai sauran abubuwa da dama, misali ire-iren nasu tsaron ƙasa da kuma kyautata zaman lafiya da jituwa tsakanin 'yan ƙasa. Da fatan Allah maɗaukakin sarki zai yi jagora a cikin wannan al'amari, ya yi ruwa ya yi tsaki domin Nijar ta samu ingantattun shawarwarin da za su ba ta damar ta sake ginin kanta da kanta akan kyaukyawar fahimta ta 'yan ƙasa, inda kowanne bai yi ƙasa a gwiwa ba ya kata shi gudunmuwa a cikin wannan tahiya. Kuma muna fatan magabata na ƙasa za su yi taka tsantsan, sannan su tsaya su yi nazari sosai, su amince da abin da ya dace wanda zai babu damar mu cimma gaci, mu cimma gurinmu, Nijar sabuwa ta girku daga yanzu.
Daga nashi waje, ministan gine-gine, hanyoyi da sufuri, Colonel Salisu Muhammad Salisu, ya ba da lambar yabo ga ma'aikatan kamfanin Morai domin yi musu godiya da jinjina musu game da jan ƙoƙarin da suke na gyaran hanyoyin Yamai. Muhammad Musa Morai, shugaban Entreprise Morai, ya yi ƙarin bayani akai.
Autorité dinmu suka yi cérémonie don Godiya da abun da muka yi. Lalle kun san da tun lokacin da suka zo, CNSP suka zo, sun yi kira ga duka al'umma na Nijar. Lalle zuwansu ya gama da matsaloli da yawa, don si sun kira duk yan kasa, ko abun da en tout cas duk yan kasa su kawo nasu gudunmowa, kowa cikin ɓangaren da yana iya yi nashi gudunmowa don mu samu cikin wannan matsaloli mu iya mu saya har mu ga bayan shi. Don ka akan wannan kira ne kowa ya yi nashi ƙoƙari, kuma muna gani du rana Allah muna gani mutane suna kawo gudunmawarsu. In mai jika ya iya ya kawo nashi jika, to ya kamata wanda yana da wanda ya iya aikin shi ne ko wani abu da yana ikon shi, shi ma ya kawo nashi. Don akan wannan kira ne mu muka gani, mu muna aiki na ɓangaren gina hanyoyi. Don muka lura muka gani akwai hanyoyi da yawa na Nyame, ba Nyame kare ba, kowace ko ina ma cikin Nijar, wanda inda akwai iko ne da ana iya shi duka. Amma mun gani wannan hanya mai tashi university zuwa hospital CHU, mun ga lalle yana so gyara, kuma yana da amfani da yawa. Ya isa dai masu mara lahiya suna bi wannan hanya. Da muka ce ma kanmu mun yi roko Allah, Allah ya ba mu iko mu gyara wannan hanya, kuma Allah ya tabbatar da wannan roko, mun samu mun gyaran shi. To lalle muna ma Allah godiya wanda ya ba mu iko yin shi. To shugabanninmu tun ranar da muka yi shi, da suka gan image, suka ga komai, sun samu labari, walla duk irin abun da suna iya su yi encouraging mu, sun yi shi, sun yi mu message, sun yi kira mu. To wannan bai isa ba, sai da suka ce kuma za su ba mu wannan médaille da ya samu yi wannan bukin da muka yi. To wallahi wannan abun farin ciki babba ne, kuma abun ne na a gani a koyi. Don fisbillah ka yi wani abu, shugabanni koko autorité su yi encourage da wannan irin ceremony, wannan babban abu ne. Wannan yana nuni sun san da komi da mutanen nan na gayi, ko wanda ya ba da 1000 francs da shi ko 500 da shi, suna da labarin shi. Don shi vraiment muna godiyan mu ga autorité dinmu, na farko nasu General Abdurrahman Tchiani. Vraiment mun ji daɗi sosai da wannan distinction da suka yi muna, kuma yana ba mu courage ko gobe in muna da ikon yi mu kara yi.
Sai kuma ministan ilimi mai zurfi da bincike tare da halartar ministan matasa da raya al'adu sun jagoranci taron wayar da kai akan hanyoyin neman ilimi mai zurfi tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Rasha. Menene amfanin wannan taron? Bayani daga bakin Hajiya Jamila Haruna Sungaizi, ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyoyin matasa.
Wanga taron da aka yi shine taron buɗe ƙwaƙwalwa wanda wani ɗan kasanmu na Nijar mazaunin waje ya samu tunani da basiran cewa idan ya gayyato 'yan Rusi da ƙasashe da yawa da suka zo nan, za a zo a samu canji tsakaninsu na yaya za mu yi mu karo da ilimantar matasa na Nijar. To shine dalilin cewa yau Ministère de la Jeunesse shi ma ya sa hannun shi sosai a cikin tafiyar da wanga aikin, haka Chambre de Commerce. Kenan yau babban alfahari ne, babban farin ciki ne taron bakin da muka yi da za su zo su kawo ilimin su, su ma su ɗauka a gare mu, 'ya'yanmu su je can, 'ya'yansu su zo nan. Kenan za mu samu haɗin kai ya kara bunkasa a cikin ƙasarmu Nijar. Shine wanga Swafec ya yi reflection sosai, ya san cewa kai kadai baka ishar da kanka, hannu biyu ga wankin juna. Shi yasa ya gayyace su kuma suka yi na'am. Abun ya fara, taron ya fara lafiya, kwana 6 zai yi. A cikin wanga taron ba zamantakewa a zauna a yi fira kawai ne, akwai shagulgula da yawa na motsa jiki, na canjin ilimi wanda za su faru nan da kwana 6. Allah ya ba su wa'anda ba su zo ba karhi zuwa ko halartar wa'ansan taron, tunda wallahi suna da mahimmanci sosai, na karuwa ne. Allah ya sa Swafec ya bunkasa kuma ya nuna mana wasu edition kuma.
Gidauniyar ceton ƙasa FSSP da magabatan ƙasar nan suka girka domin gudanar da ayyukan ci gaban ƙasa na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa da suka amince ma kiran shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa. Ga kuma bayanin da suka yi bayan sun miƙa gudunmuwar tasu a yau ɗin nan.
Mun kawo gudunmawa jikka 5 groupement Jannati Sagiya. Allah ya saka alkhairi, Allah ya sa abun da muke nema Ya yi abin alkhairi.
Alaikum, mu ne groupement haɗin kai kuran Nord. Muna gaida sojoji, mun kawo tallafin mu jika 5. Muna gaida sojoji, Allah ya ba su kariya.
Sai misa jihar Diffa, inda magatakarda na ofishin gwamnan jihar Diffa inda ya tarbi ɗan tahalikin na mai tahiya a ƙasa domin ƙarfafa danƙon zumunci da domin wanzar da zaman lahiya da ƙarfafa danƙon zumunci tsakanin 'yan ƙasa. Ƙarin bayani daga Abdurrahman Bukari daga Difa.
Kimanin kilomita 350 ne da wannan matashi mai sunan Zakariya Sule Abdullahi ya yi a kafa daga Gaya zuwa Difa, wannan kuma a tsawon kwanaki 26. Ma'anar wannan tafiyar kuma ita ce da ta kawo tashi gudunmuwa zuwa ga majalisar CNSP a cikin nata ƙoƙari na shimfida kwanciyar hankali, haɗin kan ɗiyan ƙasa, ci gaba mai ɗaurewa cikin mutunci da kuma 'yancin kai. Magatakardar ofishin gwamnan jiha da ya tarbi wannan matashi ya yi amfani da kalmomi kamar haka.
Muna cikin farin ciki da mun ka karɓi ko mun ka tarbi dan uwanmu da ya yiwo tahiyar ƙasa daga Gaya zuwa Difa, shi ma don nunin goyon bayan shi ga duk ayyuka da ƙoƙari da shugabanni na ƙasarmu ka yi sahe da maraice har zuwa dare na cewa Nijar ta kwanta lahiya, ta tashi lahiya. Shi ma ya kawo goyon bayan shi bisa kan shi ma akan ɗan ƙasa da goyon bayan shi da iya abun da ya iya yi don shi nuna ma shugabanni shi ma goyon bayan shi.
Daga nashi gefe da Zakari Sule Abdullahi ya kawo godiya ta musamman zuwa ga magabatan jihar Diffa akan wannan karramawar da aka mishi.
Allah sa kwanciyar hankali ta ƙara tabbata ƙasan. Ina son matasa su tashi tsaye da ƙawahuwansu. Matasa dai su ne a Nijar. Kenan ya kamata mu tashi mu matasa mu yi tsaye bisa ƙawahuwanmu. Na samu tarbo saboda an kula da ni, lahiyata da abincin da zan ci, kuma an tambaye ni me matsaloli na, duka dai babu wani matsala tattare da ni.
A ƙarshe dai Zakari Yawo Sule Abdullahi ya yi kira na musamman zuwa ga sauran matasa da su tashi tukuru su taimaka ma magabatan CNSP a cikin wannan kokowar ta neman 'yanci da muka sa a safin gaba.
To wannan kenan labaran sashen Hausan da wannan dai muka zo ƙarshen sa. Kamar yadda rankwacakwaf kuka ji, al'amura ne dai da suka shafi jamhuriyar Nijar da kuma makomar ƙasa, musamman ma akan batun taro wanda aka kwashe kimanin kwanaki 5 ana wannan zama na musamman a filin taro na Mahatma Gandhi, wanda mahukunta da dama dai suka tattauna akan wannan batutuwa tare da wakilan al'ummar jamhuriyar Nijar. Kamar yadda dai kuka ji, kwamitoci ne guda biyar wanda suka zauna suka yi raskwana al'amura dai da dama wanda za su fiddo don cin gaban jamhuriyar Nijar, musamman ma akan batun wa'adin ƙarin shekara 5 ga Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani, tare da ƙara masa wa'adin wata shekara 5 ɗin idan har dama ta samu. Wannan dai kusan shine muhimmin abin da ya sa da ya fito a cikin wannan sashin labaran Hausan da muka kawo muku, sai kuma dai wasu batutuwa da suke yawo, musamman ma akan batun yarurruka da kuma batun makomar zaɓe, tare da batun ilimi da kuma batun fannoni na ci gaban jamhuriyar Nijar, musamman ma akan batun ma'adanai. Abubuwa dai da dama kwamitoci sun tattauna a kansa, amma dai ku sake jira, ku raka, ku biyo mu a sannu hankali, domin tabbas za mu kawo muku raskwanan al'amuran da suka faru gaba ɗaya ran kwatakaf wanda babban kwamitin ya yi a cikin wannan taro. Ilahu Jalla mai duka ya tabbatar da alkhairi, ya kuma taimaki wannan gwamnati mai albarka, ya kuma tabbatar da ci gaba a jamhuriyar Nijar mai ɗorewa. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗin ku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi, kamar yadda dai kuka sani ta hanyar comment section ma iya jin ku. Fatan mu dai har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ku.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.